Tashar Kundin Shahara.
Rikita ta rikita. El Rufa'i ya yi watsi da 'yan takarar da majalisar naɗin Sarkin Zazzau suka ba da, ya kuma ba da dalilin yin hakan. Gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i ta yi watsi da rahoton 'yan majalisar naɗin sarakuna a masarautar Zazzau. Kamar yadda rahoton ya bayyana, ana zargin su da karɓar cin hanci daga ɗaya daga cikin masu zawarcin karagar.
Farin ciki nake yi na samu ɗan samari.
A halin yanzu gwamnan ya buƙaci dukkan masu buƙatar kujerar su fito domin sabunta tantancewa daga jami'an tsaro. Wato dai yanzu tantancewar ta dawo hannun jami'an tsaro ba majalisar sarkin ba.
Dole na yi rawa na yi juyi na dinga tsalle.
Gwamnatin jihar Kaduna ba za ta yi amfani da rahoton da majalisar naɗin sarki na masarautar Zazzau ta kai mata ba domin cike gurbin Sarkin Zazzau. Wata majiyar ta san kan lamarin ta tabbatarwa da shafin Premium Times.
Ba za a wa bature ba.
Wannan hukuncin ya dawo da Ahmed Bamalli, wanda aka tabbatar da cewa gwamna Nasiru El Rufa'i ne yake son Bamallin ya kasance a cikin masu zawarcin karagar mulkin. Premium Times ta gano cewa gwamnan ya yanke wannan hukuncin ne bayan zargin da ya yi na cewa an baiwa wasu daga cikin 'yan majalisar cin hanci.
Da kyau alkawari da shi na kulla, ba ni fargaba na san.
A farkon makon nan ne aka gano cewa 'yan gidajen sarauta huɗu ne daga cikin gidaje uku na sarautar Zazzau suka fito neman kujerar.
Nuna cikar farin cikin raina.
Sun hada da iyan Zazzau wato Bashir Aminu, da magajin garin Zazzau wato Ahmed Bamalli, da Yariman Zazzau wato Munir Ja'faru, sai kuma Turakin Zazzau wato Aminu Idris.
Kamar ɗawisu nake wa duba.
Daga cikin mutum hudun, 'yan majalisar sun miƙa sunayen mutane uku, inda Ahmed Bamalli bai samu shiga ba. Wata magajiya daga fadar ta tabbatar da cewa sunan Ahmed Bamalli bai samu shiga ba ne saboda hatta kakansa bai yi sarautar Zazzau ba.
Tsantsan soyayya.
Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin masu neman kujerar ya baiwa 'yan majalisar cin hanci kafin su miƙa rahoton gaban gwamna.
Daure ki tarbe ni.
Wanda hakan ne yasa gwamnan ya yi kira ga dukkan masu neman karagar da su dawo a sake sabuwar tantancewa.
Zuci ki sanya ni.
Jimillar masu neman karagar sun kai mutum 11, kuma an samu sabuwar hanyar tantancewa wacce jami'an tsaro ne za su yi.
Idona, kai ne farin ciki na, idan ka zama.
Sarkin Zazzau dai ya rasu a asibitin sojoji na Futfo da ke Kaduna a ranar Lahadi, inda gwamnan Kaduna El Rufa'i ya wallafa rubutu a shafinsa na Facebook kamar haka. Cike da alhini nake tabbatar da mutuwar baban jiharmu mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. To a nan dai muna fata su ma jami'an tsaron kar a cika musu aljihu domin su yi son ra'ayinsu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari kamar dai addu'ar da gwamnan na Kaduna ya yi a ranar sadakar ukun marigayin.
Allah ya yafe duk kurakuransa. Allah ya albarkaci zuri'ansa. Allah ya mana zaɓin sarki da zai gaje shi na alheri wanda zai yi ayyuka irin nashi. Allah ya ba mu shugaba wanda zai ba mu shawara, wanda zai gargaɗe mu, wanda zai gaya mana gaskiya kamar yadda mai martaba Alhaji Shehu Idris ya mana.